Ina sami na a wani aiwata suke idgami guda biyu, kamar idan ɗaya mai ɗauri ne, ɗaya kuma mai ɗaya mutaharriki, ɗaya kuma mai ɗauri, ake shine kira idgamu sarih, kamar iz zahaba da muka yi. Amma in kuma duk masu wasali ne, to wannan abin su ne yake yi. In duka masu wasali ne, ma'ana harafai guda biyu iri ɗaya duk suna da wasali, wannan su ne yake yi. Ana kiransa idgamul kabir. Shi kuma yana da sharaɗai, ba a yin sa a kalma ɗaya in ba guri biyu a cikin Alkur'ani, sai dai a kalmomi guda biyu, ɗaya a ƙarshen kalma, ɗaya a farkon kalma, kamar ja'ala lana, ja'ala lana, ya ce ja'al lana. Na Bismillahir Rahman. Muna cikin bayani yadda muke samun wa'azi na tarihin bayan Allah managarta, waɗanda manzannin Allah, zababbun Ubangiji, wanda Allah ya jinjina musu, yake faɗa mana halayensu da ɗabi'unsu, da yadda suka tsinci kansu a cikin rayuwa, da yadda suka bi Allah a cikin daɗi, suka bi Allah kuma a cikin wahala, wanda mun ji bayanin wasu daga ciki. To yau kuma Allah sai mana bayanin wato manzanni guda biyu, wanda su kuma nasu ya sha bamban da na wancan, ya sha bamban da wancan. Amma su ma dai Allah ya nuna mana cewa su ma masu haƙuri ne kuma masu tunawa da Allah ne a duk inda suka tsinci kansu. Farko mun ji labarin Annabi Yunus lokacin da ya shiga cikin wani kunci, wanda shi kuncin ya kai ma kifi ne ma ya haɗiye shi, irin katon kifin nan ya haɗiye shi. Amma da ya haɗiye shi, yaya yayi? Sai ya koma ga Allah, Allah kuma zai da shi. Sai kuma bayanin manzo na biyu, Annabi Zakariya, shi kuma buƙata yake da ita a wajen Allah. Wani al'amari ne na rayuwa ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Babban abin da yake buri a rayuwarsa, Allah ya ba shi ɗa. Kuma mun karanta a cikin Suratu Maryam cewa ɗan nan da yake so ba wai ɗa ya gashi ya dinga jin daɗi ba, saboda Annabi Zakariya ya taso jagora ne, kuma gidansu gidan karatu ne, gidansu gida ne da suke jagoranci a cikin addini. To ya gane cewa a san da Allah ya ɗauki numfashinsa, to a sannan fa me yawa ‘yan uwansa su ce su za su yi jagororin addini, alhalin ba kuma ahalin wa'annan ba ne ba. To saboda girman addini a idansa, yake neman Allah ya ba shi ɗa wanda ɗan nan zai yi jagoranci na koyar da mutane addinin Allah. Amma kuma Allah ya kaddara matarsa ba ta haihuwa. Bayan ba ta haihuwa, shekaru kuma suka cin masa, suka cimma matar. Amma duk da wannan ya san Allah mai iko ne akan dukan komai. Duk da wannan hali ne roƙon Allah, kuma abin da ba zai yi ba kuma ya yiwu. To shine Allah ya ba mu labarin wannan annaba manzanni guda biyu. Allah ya ce wa zannuni, haka nan ka tuna, ka ambata wa al'ummaka ya Rasulullah labarin ma'abocin kifi. Annun ma'ana alhutu kenan, kifi kenan. Zannuni ma'abocin kifi shine Yunus dan Matta, wanda kifi ya haɗiye shi. To wannan haɗe da kifi ya masa shine ake kiransa ma'abocin kifi. Shine Allah shi ka faɗa musu labarin ma'abocin kifi, iz dhahaba mughadiban, lokacin da ya tafi yana mai fushi da mutanensa, domin ya kirawo mutanensa akan su yi imani su bauta wa Allah. To sai suka kafirce wa Allah, suka kiya akan imani. Wannan kira da ya musu da yadda suka bijire ba su yi imani ba, hakan sai ya ɓata masa rai, sai ya fushi da mutanensa. Saboda haka sai ya fita daga cikin mutanensa yana mai fushi. To wannan fita da ya yi, ya fita ne akan ba da umarnin Ubangiji ba, sai ya zama kamar bawa wanda ya guje wa ubangidansa. Shi yasa Allah yake cewa da shi idza abaka ila al-fulki al-mashhun wa inna Yunus la min al-mursalin. Hakika Annabi Yunus yana daga cikin manzannin Allah. Idza abaka, lokacin da ya tafi ya gudu. Ma'ana Allah ya kamanta shi kamar bawa da ake kiransa al'abir, wanda Guje wa ubangidansa. Iza abaka ila al-fulki al-mashhun, ya tafi zuwa wani jirgin ruwa wanda yake makare da mutane, kuma jirgin ruwan nan kuma ya tsaya. Fasahama, sai aka yi ƙuri'a wa za a jefa. Fa kana min al-mudahhadin, daga cikin wanda aka rinjaya aka jefa shi kuma. Faltaqamahu al-hutu, sai kifi ya kama shi, wa huwa mulim, yana mai zargi a wajen mahalicinsa, domin ya fita ba tare da izinin Ubangiji ba. To Allah ya ce falawla annahu kana min al-musabbihin. To shine Allah yake faɗa mana labarin shi kuma halin da wannan bawan Allah ya kasance. Kuma wannan fita da yayi shi yasa daga cikin tarbiyya da Allah yake wa manzon Allah, lokacin da annabi ya kirawo mutanensa, ya kirawo su akan hanya, ba su bi ba, sai Allah ya ce fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Eh, kai haƙuri kamar yadda ulul azmi suka yi haƙuri. A can kuma sura Allah ya ce kuma wala takun ka sahibil huti, kada ka kasance kamar ma'abocin kifi, ma'ana kada damuwa da kin yin imanin su ya sa kai fushi kama ba su ma, a dai haƙuri dai a zauna a cikin su. Eh, to Allah ya ce fa zanna an lan naqdira alayhi, sai zaton cewa ba za mu kuntata masa ba. Ma'ana shi da ya fita yana ganin fitar da yi shine daidai, da ya zauna cikin mutane suna saɓon Allah, su bin Allah, me yasa zai zauna? Kawai sai ya fita. To Allah ce sai ya ɗauka cewa ba za mu kuntata masa ba, ko kuma fa zanna an lan naqdira alayhi, sai ya ɗauka ba za mu yi hukunci a kansa ba. Domin wa man qudira alayhi, domin fa zanna an lan naqdira, kaka ɗauka cewa kaka yi mummunan fasara, ka ɗauka alƙadaru a nan na iko ne. Ka fassara fa zanna an lan cewa ba za yi tsammani ba za mu sami iko a kansa ba, ba haka ake nufi. An lan naqdira ay an lan nudayyika alaihi bil uquba. Kamar da Allah ya ce wa man qudira alaihi rizquhu, wanda Allah ya kuntata masa arzikinsa, ma'ana sai ya ɗauka ba za mu kuntata masa ba. Amma ka ce ba mu da iko, ta yaya annabin Allah zai tsammanin Allah ba shi da iko a kansa? A'a, ya ɗauka Allah ba zai kuntata masa ba, yana ganin kamar ba wani abu yayi ba. Nan ko abin da yayi ya kamata kafin ya fita kada ya sai an ba shi izini. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake tare da Qurayshawa a Makka, ai bai bar Makka ba sai da aka masa izini, aka ce ya fita, sannan ya fita. Haka nan Annabi Musa, duk irin tsanantawa da Fir'auna yake musu a ƙasar Misra, ba a ce ya fita sai da aka ba shi mai izini. To shi Annabi Yunus ba a ba shi izini ba sai ya fita. Kuma wannan ba wai yayi ne akan a'a, yana ganin kamar hakan ya dace, ijtihadi yayi, ina ganin kamar hakan ya dace. To Allah ya ce da ya wannan fita da yayi, to shine fa kamar wancan aya da na jawo ɗazu, yana tafiya sai ya shiga jirgin ruwa. Ana tafiya a cikin jirgin ruwa, jirgi ya tsaya. Sai a ciki wasu suka ce to tunda jirgi ya tsaya, wani ya guje wa ubangidansa, a yi ƙuri'a a ga wanda ya guje wa ubangidansa. Ana ƙuri'a, ƙuri'a ta faɗa akan Annabi Yunus. Aka ɗauke shi aka jefa shi a cikin kogi. Ana jefa shi kuma kifi, sai aka sami irin ƙaton kifin nan sai ya haɗiye shi. Shi ne Allah ke cewa, ya ce faltaqamahu wa huwa mulim. To da kifin nan ya haɗiye shi, bai manta da Allah ba. Ka san wani kifin yana kama shi kuma ko sai manta da Allah, sai ta wayyo Allah ne. Amma shi bai sai tuna da Allah. Shi na da ce fanada fi zulumat, sai ya ta kiran Ubangiji, ya ta roƙon Ubangijinsa fi zulumati, a cikin duhai, a cikin dufai. Duhai ake cewa ko? Jam'i na duhu. Ma'ana ga duhun dare, ga duhun kogi, ga duhun cikin kifi. To domin kifin ya haɗiye shi, ina cikin kifi, kifin yana can kogi, kuma ga kuma dare ya yi. Kaga musiba ne, musiba nawa kenan? A tsakar dare ma ya ka cika, a cikin kogi ya ka cika, kuma kana cikin kifi. To sai ta kiran Ubangiji a cikin wannan duhai, Allah ilaha illa anta, ina cewa hakika babu abun bautawa da gaskiya sai kai ya Allah. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka Allah, ka tsarkaka. Inni kuntu minaz zalimin, Ni na kasance daga cikin azzalimai, ma'ana na zalunci kaina, ma'ana na yi takasiri, na takaita ya Ubangiji. To wannan ita ce addu'a, wato zikiri na mai tuba, zikiri na mai koma zuwa ga Allah, zikiri na wanda yake neman agaji zuwa ga Allah. Shi ne dinga wannan addu'a wanda ya zo a cikin hadisi inda yake cewa ma min makarubin yad'u bi hadha ad-du'a illa istujiba lahu. Babu wani mutum da zai shiga cikin kunci irin wannan kuncin, yad'u yana yin addu'a da irin wannan addu'a, face sai Allah ya amsa masa. Duk mutumin da ya shiga cikin irin wannan iya cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. To sai dinga yin irin wannan. Allah ce fastajabna lahu, Allah ce sai muka amsa masa. Wa najjaynahu, muka tsiratar da shi min al-ghammi, daga cikin wannan bakin ciki, a cikin damuwa. Wa kadhalika, kamar yadda muka tsiratar da Annabi Yunus a cikin wannan damuwa, nunjil mu'minina, haka nan muke tsiratar da mu'minai lokacin da suka shiga cikin tsanani suka nemi taimakon Ubangiji, haka Allah yake tsiratar da su. Kaga nan Allah ya nuna mana kan cewa ya tsiratar da shi ne saboda irin wannan zikiri da yi, kamar yadda ya faɗa, falaula annahu kana minal musabbihin lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'ath. Da ba dan ya kasance yana daga cikin masu tsarkake Ubangiji ba. A cikin tsarkake Ubangiji, subhanallah, abu ne mai girma. Da ba dan ya kasance yana cikin masu tsarkake Ubangiji ba, da lalabisa fi batnihi, da ya zauna a cikin wannan kifi ila yawmi yub'athuna, har zuwa ran tashin alkiyama. Shikenan wannan shine kabarinsa. Amma da wannan addu'a da ya dinga yi, Allah ya tsiratar da shi. Saboda haka wannan babban zikiri ne. Ya kamata ƴan uwa kowa ya haddace, a koya wa iyali, a iya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya ce, to da Allah ya gama kawo mana kissar Annabi Yunus alaihi salam, sai kuma ce wa Zakariya. Ka tuna ya Rasulallah labarin ɗaya daga cikin manzannin Allah shine Zakariya. Izna da rabbahu, lokacin da ya kirawo ubangijinsa yana mai addu'a, shi kuma ga tasa addu'a yake cewa rabbi la tazarni farda, Allah kada ka bar ni ni kadai, Allah kaka bar ni ni kadai, ba ɗa ba magaji, wa anta khairul warithina, Allah kuma kai ne fiyayyen magada, domin kai ne fiyayyen, domin kai ne wanda kowa zai mutu, zai mutu Ubangiji ka gaje abin da ya bari. Allah ka bani mai gado wanda zai gaje ni, amma fa kai ne fiyayyen mai magada. A cikin waɗannan addu'o'in gabaki ɗaya da muke yi, za ka samu addu'o'i ne na manzannin Allah. Muna samun fa'idodi da yawa da irin daga cikin waɗannan addu'o'i wanda bayan Allah managarta suke yi, wanda suka samu su tamfi daga wajen Allah cewa wannan addu'a ce mai kyau, wannan addu'a ce da Allah yake so. Shi yasa Allah ya saukar a cikin littafinsa mai tsarki, ya ba da labarin ta ga fiyayyen halitta, kuma ya wanzar da irin wannan addu'o'i da zikiri domin bayi na baya su dinga amfana da irin wannan azkaru da irin wannan adiya, irin wannan addu'o'i. Wa anta khairul warithina. Annabi Zakariya lokacin da ya wannan addu'a, shi ma yi wannan addu'a ne a lokacin da Allah ya tsinkaye da shi ga wani al'amari. Wannan mun sani a cikin suratul Maryam, a cikin suratul Ali Imran, inda yake cewa kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba wajada indaha rizqa. Duk lokacin da Annabi Zakariya ya shiga gurin Maryam, a nan inda take yin bauta a wani keɓantaccen guri a Baitul Maqdis, in ya shiga gurinta sai ya samu arziki, sai ya samu kayan abinci a wajenta, wanda kuma ba mai zuwa gurinta in ban da shi. Sai ce, "Anna laki haza?" Maryam, ya ki samu wannan? Ce, qalat huwa min indillah. Ya ce ai daga wajen Allah ne. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ganin wannan tunda bawan Allah ne, sai wa azantu hunalika, a nan din Da Zakariya rabba, sai annabi sai ya kira Ubangiji, sai shi ni ma ina da wata buƙata ta Ubangiji mai wanda ina ganin kamar mai wahala ce. To da Zakariya rabba, sai kira ubangijinsa. Hunalika da Zakariya rabbahu qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Fanadatuhu al-mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allaha yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimati. Yawwa, to shi ne Allah yake cewa sai ya roki Ubangiji. A wannan lokacin ya roki Ubangiji, ya ce fastajabna lahu. Allah ce sai muka amsa masa. Shi ma Allah ya amsa masa. Ubangiji, muna roƙonka yadda kake amsa wa bayin nan naka managarta a hali da suke shiga, halin da al'umma take ciki a wannan lokaci, Allah ka yaye mana.
Amin. Amin.
Fitintinu na zamanin da suke fuskanto mu, Allah ka yaye mana. Wannan hali da ake ciki na kuncin rayuwa, rayuwa ba daɗi, Allah ka yaye mana. Tsoro da firgici da talauci da yake ga al'umma mu, Allah ka yaye mana. Maƙiyanmu da suka samu a gaba, Allah ka yaye mana. Allah kaka ba su nasara a kanmu. Allah ya sa mu fi ƙarfin su. Allah kaka ba su damar da za su iya cutar mu ya rabbal alamin. Allah kuma ka kare mu daga sharrin su, ka kare iyalanmu, jikokinmu, ƴaƴanmu daga sharrin su. Wannan fitina da muke samun fitintunu na masu kashe mutane, da waɗanda suke satar mutane ake ba su kuɗin fansa, da wanda suke illata mutane, da dukkanin wannan miyagun al'amura, Ubangiji, wa'annan miyagun mutane, Allah ka kare mu daga sharrin su.
Amin.
Allah ka yi mana maganin su. Duk waɗanda suke sun fitina al'umma, Allah ka kare mu da sharrin su. Kuma hali da muke ciki, wato mutane suke sace kuɗin al'umma, ake sa al'umma a cikin talauci, Ubangiji Allah ka yi mana maganin su. Allah ka gyara halayen, Allah ka gyara halayen, Allah ka gyara halayen. Zaɓe kuma da yake fuskantowa, Ubangiji Allah ka yi mana zaɓi na ƙwarai. Allah ka yi mana zaɓi na ƙwarai. Ubangiji, kai ne kake da hanyoyin da za ka ci kanmu, Allah ka ci kanmu don girman zatinka. Allah ce fastajabna lahu, sai muka amsa wa annabi Zakariya. Wa wahabna lahu Yahya, muka bashi da mai suna Yahya. Kuma dama wannan da Allah bashi Yahya, Allah ya faɗa mana a cikin suratul Maryam ko inda yake cewa Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya, cewa ba a taɓa kiran wani mutum da suna Yahaya ba in ban da shi. Shine Yahaya na farko a duniya. Eh, shine Yahaya na farko a duniya. To Allah ya bashi ɗa mai suna Yahaya. Wannan shi sunan ma ya dace, Yahaya, wato mai rayuwa kenan ko? An ce sumiya Yahaya li Yahaya. An kira shi Yahaya dan ya rayu ko? Allah ya bashi Yahaya. Wa aslahna lahu zawja, muka gyara masa matarsa. Mana muka gyara ta akan ba ta haihuwa, ta zo tana haihuwa. A cikin wannan haihuwa ta annabi Zakariya akwai abubuwa guda uku da suke tattare da shi, wanda guda uku nan kowanne yana hana haihuwa. Abu na farko da Allah ce mun gyara matarsa, matarsa bakarara ce, ba ta haihuwa kwata-kwata. Dama Allah yana halitta wasu ba su haihuwa. Kamar da Allah ce yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Wani yana bashi ‘ya'ya maza, duk maza ne, wani kuma bashi ‘ya'ya duk mata, wani kuma a cakuɗa masa, a bashi mazan da matan, wani kuma a yi shi kuma baya haihuwa. Wa yaj'alu man yasha'u aqima. To ita aqima ce, ba ta haihuwa. Wannan shine dalili na farko. Abu na biyu kuma ce ta tsufa, domin kamar da ruwa ta zo ga Abdullahi bin Abbas ta kai shekara 99. Kaga ai shikenan ko? Ai shikenan, 99 ba haihuwa. Kaga shine wa aslahna lahu, an gyara ta daga wannan abubuwa guda biyu, tsohuwa kuma da ba ta haihuwa. To sannan abu na uku shi ma annabi Zakariya ne, domin shi ma a san da Allah a sannan shi ma ya kai shekarun da ba zai haihu ba, domin ya kai wajen shekara 20 ko ya kai shekara 100 ko 100 da yan kai. Domin shi kansa ya ce ko inni wa hana al'azmu minni wa ishta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya.
Ubangiji ya nuna shi, Ubangiji kashi kasusuwa sun yi rauni, ma'ana tsufa ya zo, ya shi kuma kan kuma ko ina furfura ne, ko ina farin gashi ne, eh, ba bakin gashi, duk farin gashi ne a kan. Amma kuma da duk da haka kuma ban kasance mai taɓewa da in na roƙe ka ka amsa mun ba. Kaji waɗanda suka iya Allah bambaɗanci. Wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya. To Allah ya ce sai Allah ya bashi. Wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja, muka gyara masa matarsa. To Allah da yi wannan sai ce innahum. To jama'a, a cikin wannan bayani, duk wannan baiwa da Allah ya yi musu annabawan nan, duk annabawan tun kan Annabi Ibrahim da Allah ya tsira shi daga shiga wuta, muka zo muka yi bayanin su Annabi Nuhu, su Annabi Lutu, da Allah ya tsiratar da su daga kai da mutanensu. Muka zo Annabi Dawuda da Annabi Suleiman da irin abin da Allah ya ba su. Muka zo Annabi Ayyuba, muka zo to duk waɗannan annabawan Allah ya ce innahum kanu yusari'una fil khairat, sun kasance suna rigen geto akan ayyukan alheri. Ma'ana in dai aiki na alheri ne za su rigen geto. Mu ma da za mu kasance masu rigen geto akan ayyukan alherai, sai mu kasance mun yi addu'a sai Allah ya amsa. Sai wanda ce duk wannan hali da muke cikin mashi Allah ka yaye, sai Allah ya yaye mana. Suna yin rigen geto, ma'ana duk aikin alheri suna yin gaggawa su sun yi aikin alheri. Wanda kuma yake gaggawa wajen aikin alheri za ka same shi yana nisa, yana nisa ga kuma ayyukan sharri. Allah shi abinsu na farko suna rigen geto wajen ayyukan alheri. Sannan abu na biyu, wa yad'una na ragaban wa rahaba, suna bauta mana suna masu kwaɗayi ga rahamanmu, suna masu kuma tsoron kuma azabanmu. Ko wa yad'una na suna roƙonmu, wa yad'una suna bauta mana ragaban don kwaɗayin abin da yake wajen Allah na alherai, wa rahaban don tsoron kuma azabar Ubangiji. Wanda shine abu na biyu kenan. Abu na uku, wa kanu lana khashi'ina, sun kasance masu kaskantar da kai ne, masu tsoron Ubangiji ne, suna rankwafa wa Ubangiji domin tsoron Allah. Allah ka ba mu tsoron Allah. To wannan shine bayin Allah kenan. To kaga wannan sufofi guda uku sai sa Allah ke kula da lamarin su. Ai lokaci ya yi haka. To subhanaka.